To me za mu iya cewa a nan wajen? Bahaushe ya yi gaskiya ko kuma a'a da sauran gaskiyar, yayin da ya yi karin magana da cewa ana bikin duniya ne ake na kiyama. Yayin da kowane lokaci yake zuwa da nasa lokacin, kowane sauyi yake zuwa da nasa sauyin. Musamman yanzu a cikin masana'antar Kannywood, ta yanayin yadda muka hango jaruman masana'antar Kannywood ɗin waɗanda suka daɗe suka shura a cikin masana'antar Kannywood ɗin ba tare kuma da sun aure ba, amma yanzu tarihinsu ya baje a cikin masana'antar Kannywood. Kuma ba tare da nuna gajiyawa a dangane da fina-finan da ake sa su ko za su yi ko ba za su yi ba, duba da yanayin shi fim, lalle babu shakka maganar mai shi yake ji kamar yadda dukiya take jin maganar mai ita. Duba da yanayin yadda jaruman Kannywood ɗin waɗanda suka gaje suka gaiwa a cikin masana'antar ta Kannywood, daga ɓangaren maza kawo ɓangaren mata. Yanayin yadda ake hangen cewa ai jaruman su ma sun taka rawar gani a baya, don haka yanzu bai kamata a ce an manta da jaruman ba. Sai mutane kuma akali tunaninsu ta karkata ta wani ɓangaren wajen ganin cewa a su jaruman ne watakil ba sa son ci gaba da fitowa a matsayinsu na jarumai a masana'antar Kannywood ɗin. Sai kuma muka ji wani raɗe-raɗi a yanzu. Duba da yanayin yadda da ake yin fim irin na CD da kuma yanayin yanzu haka ake yin fim irin wanda za ka yi ka ɗora a YouTube wajen ganin cewa ka dawo da kuɗinka, sai ya bambanta. Ta yanayin yadda da ake sayan fim, wanda ko da a ce mutum bai cancanta ba a cikin fim ko wani abu makamancin haka, in dai an samu wani waje da yi, to za a sai fim ɗin. Amma yanzu a manhajar YouTube ba kowa ne zai shiga ya buɗe YouTube ɗinka ba tare da ya ga abin da zai ƙawatar da shi akan YouTube ɗin ba. Hakikanin gaskiya wannan shine ya kawo bambancin abin da yasa za ka ga yanzu ba kowane jarumi ko jaruma ake ɗauka ana sa a fim ba. Duk da cewa yanzu haka akwai manyan jarumai waɗanda suka samu gurbi a cikin masana'antar Kannywood ɗin, waɗanda kuma sai da series ya fara suka fara samun ɗaukakar su. Akwai waɗanda kuma tun da series ya fara aka daina jin ɗuriyar su. Musamman yanzu idan muka tuno da da, idan muka tuna baya, za mu hango akwai Jamila Umar Nagudu. Ita ma jaruma ce a ɓangaren mata wacce ta shahara ta ƙaurin suna a ɓangaren shirya fina-finai na Hausa, wanda a yanzu haka da series ya zo ya shafe tarihinta na harkokin fina-finai, wanda sai ma aka daina labarinta, aka daina ganinta, kuma aka daina jin ɗuriyarta. Sai mu ƙara tasowa mu kalli jaruma Hannatu Bashir, wacce ita ma yanzu haka mun hango ta ta yi shiru, babu ita babu alamar ɗuriyarta. Wanda idan muka dawo muka sake hangen jarumi a ɓangaren maza, wato Sadiq Sani Sadiq. Lalle babu shakka Sadiq Sani Sadiq ya taka rawar gani a ɓangaren masana'antar Kannywood ta musamman, wanda mutane da dama har suke tunanin cewa ai Sadiq Sani Sadiq actor ne da babu kamarsa a masana'antar ta Kannywood, kuma ya kamata a kira sa da na ɗaya, wato dai ya kamata a dangwala masa a harkokin fina-finai na yau da kullum. Sai kuma idan mun ƙara dawowa ɓangaren mazan a masana'antar Kannywood, idan muka ɗauko Aminu Sharif Momo, za mu ga cewa shi ma Aminu Sharif Momo tun da aka fara harkokin fina-finai irin na waɗanda ake yin series da su aka daina hango Aminu Sharif Momo, aka daina jin ɗuriyarsa, aka daina jin labarinsa. Wanda kuma a daga baya tun ma fim na fim, tun fim na tatata, su ne nan suka tahi harkar fim, wanda har ta kafa yanzu haka ta kawo matakin da ake ciki. Wanda yanzu kuma sai aka hango Aminu Sharif Momo ane mai dan waken zagaye da ka zuwan series. Ba wai Aminu Sharif Momo ne ya ce baya son fim ba, fim shine yake nema ya ce baya son Aminu Sharif Momo, duba da yanayin yadda aka sanja fim ɗin salo da tsari. Sai kuma mu sake dawowa ɓangaren dai hallau jarumai maza. Idan mun hanga mun hango, za mu hango babu Abba Almustapha a sauran fina-finan yanzu ake fitarwa na series, wanda shi ma babu shi kuma ya yi shiru, babu shi babu alamunsa. Duba da yanayin yadda in kana so a san da kai a cikin fina-finan series, za mu iya hango series kamar uku ko huɗu waɗanda suke trending, a ce akwai ka a cikin guda biyu daga ciki ko kuma akwai ka cikin guda uku daga ciki. Wannan shine yake nuna cewa tafiyar na tafiya da kai tun da har yanzu. Wanda kuma a ɓangaren jarumai mata ɗin ma har ila iyo akwai waɗansu jarumai waɗanda su ma muka daina ganin su, da cewa su ma sun taka rawar gani a baya. Wanda za mu iya ɗauko jaruma Maryam Yahaya. Duk da ita jaruma Maryam Yahaya ba wai tsohuwa bace a masana'antar ta Kannywood, amma ta taka rawar gani a lokacin da ake yin fina-finai irin na wanda ake sawa a TV haka a play ɗinsu, wanda yanzu kuma sai dai a haska ko kuma a saka a YouTube channel ka je ka kalla, ko kuma a ɗauko a tura ma ka je ka sa a kadin lida ka kalla a TV ɗinka, ba dai za a ce za ka je ka siyo kaset ba ne. Wanda ita ma yanzu sai muka hango ta ta yi shiru kamar babu ita babu labarinta.
To menene abin da yake faruwa? Menene kuma makasudin wannan al'amura? Duba da yanayin yadda jaruman suka kasance tsofaffi a masana'antar ta Kannywood, wanda yanzu kuma sai aka hango an daina tafiya da su, an daina jin su, an daina jin labarin su, gabaki ɗaya an shafa labarin su. Sai dai kuma a cikin jarumai maza da mata waɗanda suka shahara tun a da har yanzu kuma ake tafiya da su a ɓangaren cin kare babu babbaka a series series ɗin da ake, za mu iya ɗauko jaruma Hadiza Ali Gabon. Duk da cewa jaruma Hadiza Ali Gabon ba ko waɗanne irin fina-finan series ita ma ɗin take fitowa ba, amma tana fitowa a guda ɗaya wanda yake nuna ɓangaren series ne, amma ɓangaren Camama, wato Gidan Badamasi. Idan aka hanga aka hango, za a ga an bawa jarumar ƙarfi a wannan shirin fim, wanda da saura da dama waɗanda suke sun daɗe a masana'antar Kannywood ɗin suna harka irin ta fina-finai na yau da kullum, wanda baka hango su a cikin masana'antar ta Kannywood. Amma yanzu an fara hango waɗansu daga ciki sun fara dawowa, kamar su Indomie. Za a hango Zainab Indomie tana fitowa a fina-finai ɗaya bayan ɗaya, kamar irin series wanda yake zuwa mana yanzu, wanda kuma tun kafin ma a fara yin series ita jarumar ta yi sanyi. Sai kuma idan mun tsaya mun ƙara dawowa ɓangaren jarumai waɗanda suke har yanzu ake damawa da su, za mu iya ɗauko Sarki Ali Nuhu, sannan mu haɗa da Adam A Zango. Za a ga ɗaiɗai series series ɗin da za a yi babu su. Kowane zamani yakan tafiya da su, kuma kowane lokaci akan ɗiban masu su ma iya nasu time ɗin wajen ganin cewa an juya da su. Sai kuma mu ƙara ɗauko jarumi Lawan Ahmad, wanda shi ma yanzu haka masana'antar Kannywood ɗin take yi da shi, kuma shi ma yake yi da ita. Za mu iya ƙara waigawa mu ƙara ɗauko wannan jarumin shi ma wanda yanzu haka masana'antar Kannywood ɗin take yi da shi, kuma shi ma yake yi da ita, wato Shu'aibu Lawan Kumurci, wanda an dama da shi a baya, kuma yanzu haka ma ana ci gaba da damawa da shi a fina-finan series da ake yi. Wanda za mu iya ƙara ɗauko Babella Hayatu, wanda shi ma za mu iya hangen shi akwai shi a cikin waɗansu manyan series wanda ya haɗa da Alaƙa. Za mu ga shi ma an ba shi ƙarfin scene a ciki. Lallai babu shakka shi ma bai kamata a ce an manta da shi ba, kuma series ba za a ce bai tafi da shi ba. Mutane da dama dai waɗanda series ɗin ya ajiye akwai su, mutane da dama waɗanda series ɗin yake tafiya da su akwai su. Lallai babu shakka yana da kyau a ce mutane sun tsaya sun yi investing ɗin abubuwansu na yau da kullum, musamman 'yan masana'antar Kannywood. Duk ana so ne idan dai har lokaci ya zo ya tafi da kai, idan dai har zamani ya zo ya wuce da kai, idan yiwuwar hakan ta samu. Idan kuma yiwuwar hakan bata samu ba, sai ka gode wa Allah ka fawwala masa, domin shine mai yin yanda ya so, kuma shi yake ba da ɗaukaka a lokacin da ya so. In ya ce yau kai ne sarki, to babu shakka kai ne, babu wani mai canjawa. In ya ce gobe kuma waninka ne, to babu shakka wani naka ne, babu wanda ya isa ya canja. Allah shi kaɗai ne sarki, kuma shi kaɗai ne hayyan, kuma shi kaɗai ne yake ɗorewa. Babu wani wanda zai iya ɗorewa da mulkin da Allah Subhanahu wata'ala ya bashi in ba shi Allah da yake ba da mulkin ba. Allah shi kaɗai ne wanda yake mulkin ko'ina, kuma yake mulki ba tare da an samu lokacin da zai daina ba. Allah Subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Allah ka sa mu dace. Allah ka sa mu dace. Masu mu na yau da kullun, shin menene ra'ayinku a dangane da jaruman da series ɗin ya daina tafiya da su? Shin kuna da shawarwarin da za ku ba su? Ko kuma ba ku da shawarwarin da za ku ba su? Kuna da kwaɗayin su dawo a ci gaba da damawa da su? Ko kuma ba ku da kwaɗayin su dawo a ci gaba da damawa da su? Ni dai a gani na, wasu za su iya ba da shawarar aure, wasu kuma za su iya ba da shawarar karatu, wasu kuma za su iya ba da shawarar a ci gaba saboda wance da wane tana nishaɗantar da ni, wasu kuma za su ba da shawarar cewa a koma gida a ci gaba da uzurruka irin na gida, idan kuma za a yi aure, in yiwuwar hakan ta zo, a yi aure. Lallai babu shakka kowa akwai irin abin da yake cikin zuciyarsa, wanda Allah shi kaɗai ne ya san karatun kurma, babu wanda ya isa ya bambance kuwa. Ci gaba da yi mana comment da liking da irin amsoshin da suke a bakin ku.